Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan sabon shiri mai albarka na tarbiyyan iyali. A cikin wannan shirin zamu tattauna batutuwa da dama da suka shafi tarbiyyan iyali, musamman muhimmancin shi wannan tarbiyyan da kuma hanyoyi da ake bi domin tarbiyyan 'ya'ya, domin mu samu al'umma ta gari wanda za ta ba da gudumawa a wannan al'umma. A sanin kowa ne, idan muka yi dubi zuwa ga Alkur'ani mai girma da ruwayoyin hadisai da dama daga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, muka kuma karanta littattafai na tarihi na musulunci da ma abin da ya shafi gogayya da ilimin zamantakewa, za mu ga cewa uwa da uba suna taka muhimmiyar rawa wajen tarbiyyan 'ya'yansu, kuma sukan zamo su ne shimfiɗa mai matuƙar muhimmanci wajen ɗa ya zama nagari kuma ɗa ya zama mutumin banza, ko ɗa ya zama mai tarbiyya ko ɗa ya zama mara tarbiyya, ko ɗa ya zama mai ƙoƙari wajen neman ilimi ko ya zama akasin haka, ko ɗa ya zama mai ƙoƙarin neman halas ko akasin haka. Irin muhimmancin da iyaye ke takawa dangane tarbiyyar 'ya'yansu ba ƙaramin muhimmanci ba ne bisa nazariya na Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan fiyayyen halitta, har wa yau da littattafan tarihi da ma experience, wato gogayya da yau da kullun da sanin halayyan ɗan adam. Irin tasirin da iyaye ke takawa ga ɗayansu, za mu ga cewa zai iya sa ɗa ya zama mutumin kirki mai arziki ko ya zama taɓaɓɓe marashin arziki. Kuma mahimmancin tarbiyyar nan yana kamawa tun daga lokacin da ɗa ke cikin mahaifiyarsa har lokacin da zai fito duniya, lokacin da za a koya masa zama, da har lokacin da zai fara rarrahe, har zuwa tashi, har magana da sauransu. Akwai abubuwa muhimmai irin rawan da iyaye za su taka wajen yaron nan ya zama mutumin kirki ko ya zama mutumin. Wannan yasa za mu iya yin dubi zuwa ga wani mashahurin hadisi daga fiyayyen halitta Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa: "As-sa'idu man sa'ada fi batni ummi wa shaqiyu shaqiyun fi batni ummi." Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mai arziki, mutumin kirki shine mutumin kirki tun a cikin mahaifiyarsa, sannan mutumin banza shine mutumin banza tun daga cikin mahaifiyarsa. Akwai makamancin wannan hadisi, za mu ga cewa Annabi yake cewa: "Kullum mauludun yuladu min fatar Islam." Kowane abin haihuwa ana haifuwan shi da wato a matsayin musulmi ne, sai dai iyayen shi su mai da shi ba Yahude ko ba Nasari. Kenan iyaye na taka muhimmiyar rawa. Akwai haƙƙi da rawan da iyaye za su iya takawa wajen mu samu ƴaƴa nagari, wajen mu samu al'umma nagari, wajen mu samu al'umma masu kawo ci. Idan muka yi dubi ga ma'anan wannan hadisin, za mu ga cewa ana nufin iyaye na taka muhimmiyar rawa wajen ƴaƴansu su zama mutumin kirki ne ko mutumin banza. Allah subhanahu wataala yake cewa: "Wallazi yusawwirakum fil arham kaifa yasha." Allah ta'ala shi yake tsara halittan ku a cikin wato mahaifa yadda ya so. Wannan kuma sai Allah ta'ala ya nuna mana muhimmanci da irin rawa iyaye za su iya taka tun daga farkon samun yaro, tun yana ciki har lokacin da yaro zai iya zo duniya har ya yi girma. Yana da kyau mu sani uwa da uba, ummu abu wal um, dauran mu'thara fil masirati if, suna da muhimmiyar rawa da suke takawa wajen makoman ɗansu, domin su ne in suka shimfiɗa shimfiɗa mai kyau na tarbiyya, to yaro sai ya zama mutumin kirki. Idan ko uba ko uwa suka shimfiɗa mummunan shimfiɗa na rashin tarbiyya, to shi yasa ake son uba da uwa su zama duka mutanen kirki, sai a samu ɗan kirki. Shi yasa ake son uba ya ba da gudumawa wajen tarbiyyan ɗansa, uwa ta ba da gudumawa. A lokacin da ya kasance uba yana ƙoƙarinsa ya ga ya tarbiyyantar da ɗa, in uwa ta zama mutumiyan banza sai a samu matsala. Alal misali, mu ɗauki misali 'ya'ya mata. A ce ɗa uba yana ƙoƙarin ya ga cewa ga lokacin da yarinya za ta dawo daga gida, gashi in za ta fita an san inda za ta je, ga kaza kaza, hana ta tsayawa da hira da samarin banza da sauransu. Idan ya zama na uba na wannan ƙoƙarin, in uwa bata bashi gudumawa ba, to nan ne ake samun lalacewar tarbiyyar ɗiya mace. Kila an dawo an kulle gida, uwa ce take ma 'yarta, ta kai 10 na dare, ta kai 11 na dare a waje, ta kai 12 na dare a waje. Yadda uban ya so ga tarbiyya ga 'ya'ya, ga 'yarsa ba zai samu ba. Ko kuma ta fita ba wanda ya san inda ta je, uwa ta yi claiming ta ce ni na aike ta, da dai sauran ire-iren wayannan. Ko kuma ta riƙa karɓo, tana karɓan kuɗaɗe na mazaje, ta dawo da kaza, ba a san inda ta samu ba, ba a san yadda ta samu ba, ana ɓoye abun. To wannan fa za a iya samun rashin tarbiyya. Haka kuma in uwa na ƙoƙari ita ma Amma uba na kare 'ya'ya, a bar su su yi abin da suka, a daina takura masu, a daina yin kaza, shi ma fa yana sa a samu ɗa na banza dan tarbiyan banza. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa qudha an-nasu wal hijaratu alaiha mala'ikatu giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ta'ala ya ce ya ku wa'inda kuka yi imani, ku tsiratar da kawukanku da iyalanku daga wuta. A cikin wutan nan fa akwai mala'iku masu ƙarfi masu tsanani, kuma wa'inda za a sa wutan nan fa mutane ne da duwar watsu, wa quduhan nasu wal hijara. Saboda haka yana da muhimmanci mu yi tunani kamar yadda kake tunanin ka tsiratar da kanka daga wuta, kamar yadda kake tunanin arzikinka, to haka ya kamata ka yi tunanin arzikin ɗanka. Kamar yadda kake ba da sallah a farkon lokaci, to ka yi tunanin ɗanka ya ba da sallah a farkon lokaci. Kamar yadda kika muhimmanci da suturta jikinki da kame mutuncinki da sanya hijabi, to haka ƴaƴanki ki sanya su akan kare mutunci da sanya hijabi, domin wannan shi ne zai ba su tarbiyya kyakkyawa. Idan ku aka samu akasin haka, to akwai matsala. Kamar yadda kake da tsoron Allah, haka ya kamata ka ɗora iyalanka akan tsoron Allah. Kamar yadda kike kula da sallanki, haka ƴaƴanki mata ki kula da sallansu, domin dukkanku da uba da uwa za a tambaye su dangane da wato yadda suka kula da tarbiyyar 'ya'yansu a gobe kiyama. Idan ya zama na cewa baka tsiratar da kanka da iyalanka daga wuta ba, to hakan na iya wajabta ma ka shiga wuta gobe kiyama. Ko da ka tsiratar da kanka tun na ka ki kula da haƙƙin iyayenka, iyalanka, ka yi ko in kula. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladzina khasaru allazina khasaru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala zalika khusranun mubin. Fal khasirun mubin, wanda ya hasara bayyane, huwa allazi khasaru min ajal abna'ihi, shine wanda ya taɓe saboda 'ya'yansa a ranar tashar kiyama, wanda za a sa shi a cikin wutan jahannama. Allah ya tsiratar da. Saboda haka mu kula da tarbiyan kawo kanmu, mu kula da tarbiyan ƴaƴan mu, ladabtar da su, mu ɗora su hanya ta gari. Kar mu bi wayewa da abubuwa na cewa wayewa ne da social media da irin tarbiyya da zamantakewa na Yahuda wanda ba ma namu ba, mu riƙa ɗora shi akan ƴaƴanmu. Hakan.